نستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 230 a karatunmu na bayani game da Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 1 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar hijira ta 45 da ɗari da dubu ɗaya. Yau 13 ga watan 1, watan Januwari, shekarar 2024. Har yanzu muna cikin babin da yake magana akan waqtu salatul wutri, lokacin da ake sallar wutri da kuma mai ake karantawa a ciki da kuma alqunutu fiha. Malam ya kawo mana addu'o'i na alqunuti. Akwai hadisin Hassan ibn Ali bin Abi Talib, akwai hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma ajma'in, wanda suke magana akan addu'o'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallam game da alqunuti. Wancan sati mun ɗauki bayani game da sabanin malamai akan alqunutin kansa da addu'ar da ake yi. To yanzu za mu ɗauki bayani game da sabanin malamai alƙunutun yaushe kamata a yi, qabla ruku'i aw ba'da, wato kafin kai ruku. Idan mutum ya karanta Fatiha a cikin wuturi ya kawo sura kamar suratul Ikhlas, to shin a lokacin zai miƙe ya ci gaba da alƙunutinsa, ko sai ya ruku ya dago ya ce sami Allahu liman hamida, sannan ya ce Allahumma hadina fi man hadait? To a nan za mu dora inda mala ce wa qad ikhtulifa fi kaunihi qabla ruku'i aw ba'di. An samu sabanin malamai cewa alƙunuti yaushe za a yi shi, kafin ruku'i ko ba'dahu ko bacin bayansa. Ana ce fi ba'd turuq al-hadithi inda al-Baihaqi, ya zo a cikin wasu hanyoyi na Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, majalin na uku, shafi na 39 zuwa 41, inda yana cewa lallai za a yi shi wato ba'dahu, at-tasrih bi kaunihi ba'da ruku. Wa qala tafarrada bi dhalika Abu Bakr ibn Abi Shayba al-Khazami, wato Abu Bakr ibn Abi Shayba shi tafarrudi da wannan ruwaya. Amma duk da haka wa qad rawa anhu al-Bukhari fi sahih, Imam al-Bukhari ya rawaito ta hanyar wannan bawan Allah. Idan ka duba hadisi mai lamba 3708, Imamu Ibn Hibban ya sanya a cikin Thiqat, fala yudurru tafarruduhu, bi ma'ana idan ya kadaita da wannan riwaya la yadurru al-isnad, wato ba zai kawo tawaya da matsala ga isnadin ba. Wa amma al-qunutu qabla ar-ruku', amma bayani game da wato alƙunuti kafin ruku'u, yadda za ga limami wani sa'in yana yi, ya karanta Fatiha da sura sai ya wuce kai tsaye da addu'a Allahumma inni asta'inuka bi qudratik, mutum ya kawo addu'o'i kala kala a ciki, ko Allahumma hadina fi man hadait, ko Allahumma inni abduk wa ibn abdik wa ibn amatik, da shauransu, ya kawo su kafin ruku'u. Malam ce fahu thabitun, ya tabbata a cikin wato sunan na Imam Nasa'i daga hadisin Ubay bin Ka'ab kamar da ya gabata, da kuma hadisin Abdurrahman ibn Abza. Sannan Imam Abu Dawud ya da'afa wannan ruwaya wacce ta ambaci alqunuti a cikin ruwayar Abdurrahman ibn Abza. Malam ce wa thabitun aidan fi hadith Ibn Mas'ud. Sannan hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda ya riga ya gabata mun yi shi, hadisi mai lamba 933 a cikin tsari na littafin wato Muntaqal Akhbar na Imamu wato Majd bin Taymiyya, kakan Ibn Taymiyya, Sheikh al-Islam. Malam ce qala Iraqi wa huwa da'if, wato hadisin Ibn Mas'ud mai rauni ne wanda yake magana akan alqunuti kafin ruku'i wanda mutum zai yi shi a cikin tsaye. Qala ce wa yu'diduhu kaunuhu ba'da ruku'i aula fi'l al-khulafa'i al-arba'a lidhalik. Yace amma abin da zai karfa wannan shine cewa mafi aula wanda ya fi dacewa mutum yayi alqunuti bayan ruku'u. Idan ka yi ruku'u sai ka dago sai ka kawo wannan addu'a. Me zai ƙarfafa shine fi'lus sahaba wa khasatan al-khulafa ar-rashidin al-arba'a, suna suka fi yin wannan aiki. In ka duba wato al-Awsat na Ibn al-Munzir, mujallal na 5, shafin 209, ya kawo wannan bayani. Wa huwa anna al-qunut ba'da ar-ruku'. Sannan an rawaito daga sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, duk suna aikata wannan. Malam ya ce wal ahadith al-warida fi sahih kama taqaddam. Sannan akwai hadisai da suka zo a cikin Sahih Bukhari suna tabbatar da wato yin alqunuti wato ba'da ruku. Wannan ya riga ya gabata. Wa qad rawa Muhammad bin Nasr an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqnutu ba'da ar-rak'a.
An rawaito daga hadisin Anas wanda Muhammad bin Nasr ya rawaito, in ka duba Muktasar Qiyam al-Layl, Kitab al-Witr, shafi na 318, Jan Salam ya kasance na alqunuti ba'da raka'a, wato bayan ya ruku. Idan aka ce raka'a, bi ma'ana ka yi ruku'u ka dago, ita ce raka'a. An kira ruku'u da raka'a ne saboda idza adrakta ruku'a faqad adrakta salah. Idan mutum ya samu ruku'u ya samu sallah. Duk da cewa akwai sabanin malamai akan wannan, akwai ƙari idan mutum bai samu Fatiha ba ma bai samu raka'a ba. To sallam yana yin alqunuti haka, sayyidina Abubakar wa Umar su ma suna yi, hatta kana Usman fa qanata qabla raka'ati liyudrika an-nas. To da aka zo zaman sayyidina Usman sai ya fara yin alqunuti kafin ya ruku'u. Mai illal? Liyudrika an-nas, dan mutane samu ruku'u, saboda idan liman ya zo ya karanta Fatiha da sura ya ruku'u, da dama ba samu ba. In ya ɗauka sami Allahu liman hamida ya shige cikin addu'arsa, jama'a da dama sun rasa. To sai na Uthman sai yake alqunuti qabla ruku, kafin ruku, li yudrika nas, dan mutane samu wato ruku'un sa, saboda zai ɗauki lokacin na addu'a, sannan kuma mutane samu sallah. Sai na Uthman radiyallahu anhu ba da kansa ya kirkiro wannan ba. Kada a ce sahabbai suna amfani da molanka, abin su ga ya dace sanja a cikin addinin Allah, ba haka abin yake ba. Akwai hadisi sun tabbata ga Annabi sallam yana yi kafin ruku'u da kuma ba'da ruku, wa isnaduhu jayyid, isnadin sa yana da kyau. Wanda hadisan da suka fi inganci shine ba'dahu, amma ya tabbata an sallam yana yi kafin ruku. To idan ka ga liman yayi alqunuti kafin ya ruku, kar ka ce bai daidai ba, amma al'aula wanda fi dacewa da abin da dace da sunna ingantacciya mutum yayi wato ba'dahu. Qawlu, faɗin sa, fi hadith Ali, a cikin hadisin Ali, wannan shine ƙarshen bayani da malami akan hadisin. A'udhu bika mink, wato ya Allah, in ai inni astajiru bika min azabik, ya Allah ni ina neman tsari daga azabarka, daga duk abin da dan adam zai ya ɗauka Ubangiji bai zai canza ba. Ubangiji mai iko ne a bisa komai, buwa ga misali. Shi ya halice mu ba mu nema ba, shi ba mu arziki ba mu nema ba, babu iwad, babu musa'ala. Ya da iko canza halittar nan gaba ki ɗaya, al'amuransa kun fa kun. Ya da iko ya sa 'yan aljanna su ga wuta, 'yan wuta su ga aljanna, ya canza, ba wanda yake da iko ya tambaye shi. La yusalu amma yaf'alu, ba a tambaya Allah akan me yake. To lallai mumini shi sa ake so ya rayu bainal khawfi war raja. Duk ibadarka, duk ibadarka, duk aikin alkhairinka, kar ka ce ka je Sidratul Muntaha ka tsallake ka dan aljanna ne, ba a wannan. Shi yasa mumini rayuwa wanda yake dubbu al ard yake rayuwa, ba a masa shaida ta gaba ki ɗaya, sai dai a kyautata mata zato. Ko da mutum ma ya mutu, shi a ce muna masa kyakkyawan zato, Allah ya sa ya dace, Allah ya bashi aljanna, Allah ya masa afuwa. Idan kai shi aka yi, Allah sa ya zama shahidi. Ba dole ba ne a kashe ka a filin jihadi ka zama shahidi din. Sannan Allah mai iko ne kuma wanda yake saba masa din, Allah ya canja shi, ya karɓe shi, ya kai shi aljanna. Saboda cutar mai cuta ba Allah ba cuta da cutarsa, alheri mai alheri Allah baya karuwa da alherinsa. Duk mutum abin da ya na alheri kansa, in yi na sharri ma kansa. To a'udhu bika mink, ya Allah ina neman tsari ka kiyashe ni daga azabarka da duk abin da zai iya zuwa daga gare ka. Allah ka mana afuwa. To wannan shine ƙarshen wannan babi wanda muka ɗauka, wanda yake magana akan wannan. Akwai wasu hadisan da suke magana akan wato alqunuti yakunu fi raka'ati al-akhira, ana yin sa a raka'a ta ƙarshe bacin ka karanta Fatiha qabla ruku. Akwai hadisan da suka tabbatar da wannan, kamar ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, mujallal na biyu, shafi na 313, ya zo a cikin Al-Awsat na Ibn Munzir wanda mun ɗauke shi dazu, mujallal na biyar, shafi na 209. Sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda suke tabbatar da wannan matsala. Akwai hadisi wanda ya zo a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba daga Alqama an Ibn Mas'ud, ashabun sallam kanu yaqnutuna fil witri qabla ruku. Wannan hadisi wato sahihi ne ingantacce, Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Irwa al-Ghalil, mujallal shafi na 166, ya ce wa hadha sanadun jayyid wa huwa ala shart Muslim. Saboda to kar ka damu idan liman yayi alqunuti kafin qabla ruku, bai laifi ba. Hadisi ya tabbata kamar ya sallam sabai ma suna yi. To aula a yi shi bayan yaushe? Bayan an yi ruku an dago. To amma wannan limamin da zai yi alqunuti bacin ya dago sai ya kula, saboda kada ya kuskure ya ruku'u biyu. Wani limamin zai iya yi idan bai ankara ba, ya yi din sai manta ya yi, saboda ya saba tsayuwar sai ya ruku'u, kaga ya ruku'u biyu kenan. To wasu malamai suka ce a sallah ta ɓaci. Babi na gaba shine bab la wutrani fi lailatin, ba a yin wutiri a dare guda ɗaya. Wato kamar wannan dare mutum ya wutiri guda biyu bai halatta ba, la witran. Wa khatmu salatin laili bil witr, Sannan kuma ana so mutum ya kammala ko ya cikata sallar darensa da witiri. Wa ma ja'a fi naqdihi, da kuma bagana cewa idan mutum ya witiri zai yi aikin da zai ruguza shi. Kamar idan na yi witiri yanzu, ana sallar isha sai na yi witiri na raka ɗaya, na koma gida na yi bacci, na tashi ƙarfe 3:30. To shin sallar da zan yi a lokacin ta ruguza wannan witirin ko kuma yana nan? To shin za mu ji saɓanin malamai akan shin akwai aikin da ake ruguza shi ko babu. Malam farko sai fara da hadisin Talq ibn Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala ce sami'tu Nabi sallallahu yaqul la witrani fi layla. Wannan hadisi ne mai saukin hadda, la witrani fi layla. Kuma ba mutumin da ya sai baka wannan hikimar in ba ma ake sallallahu alaihi wasallam. Dikiri ne, doka ce ya kawo ta, kuma daga ji ka san wato doka ce daga wajen Allah. La witrani fi layla, ba wutri guda biyu a dare ɗaya. Shi za sallam Allah ba shi jawami'ul kalim, kalmomi dunkulallu masu ma'ana mai ɗimbin yawa, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu al-khamsa illa Ibn Majah, su suka rawaito. In ka duba Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad, da Abu Dawud a cikin Sunan, da Tirmidhi a cikin Sunan. Tirmidhi ce wa qala hadithun hasanun gharib. Imam Nasa'i shi ma ya rawaito shi. Hadisi ne bi da malam ya kawo shi ne hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara da a gare su da baban da dan. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ij'alu akhir salatikum bil witri witran ko bil layli witran. Wato ij'alu, ku sanya akhir salatikum, ƙarshen sallar da za ku yi, bil layli, a cikin dare, witran, ta kasance witri. Nan la witrani fi laila, ba witri guda biyu a cikin dare, kuma nan umarni cewa lallai ij'alu akhir salatikum bil layli witran. Kaga sai mutum ya taka tsantsan. Wancan rawahul khamsa, wannan rawahul jama'a illa Ibn Majah, banda Ibn Majah. Malam Imamu Shaukani ya ɗora bayani game da wannan, ya ce amma hadithu Talq ibn Ali fa hassanahu Tirmidhi. Tirmidhi ya ce hadisun hasanun gharib, haka ya ce hasanun gharib. Ka duba sunan ɗinsa, mujallal biyu, shafi na 333. Qala Abdul Haq al-Ishbili yake faɗa kamar yadda ya zo a cikin Talkhis al-Habir na Hafiz bin Hajar, mujallal biyu, shafi 36, yake cewa wa ghairu Tirmidhi sahaha. Tirmidhi me ya ce masa hasan, amma wani Tirmidhi ya inganta shi. In ka duba wato Sunan Ibn Khuzaima da kuma Sihah na Ibn Hibban, Imam al-Albani shi ma ya inganta shi. Wa akhrajahu aidan Ibn Hibban wa sahaha, wa qad ihtajja bihi ala annahu la yajuzu naqdu al-witr. Wato ya kafa hujja da wannan hadisi cewa bai halatta a ruguza witri ba, wato witri ba a ruguza shi, bai halatta a ruguza shi ba da wata sallah. Wa ya kafa hujja da wannan? Hafiz bin Hajar da kuma Ibn Hibban. To malam zai kawo mana hujjojin waɗanda suka ɗauki wannan ra'ayi da wannan fahimta. Yace wa jumlati almuhtajjin bihi ala dhalika Talq ibn Ali alladhi rawahu kama qala al-Iraqi. Daga cikin hujjojin da suke kafa hujja shine hadisin Talq, kuma Talq bin Ali shi ma ya ɗauki wannan hujja a bisa wannan mas'ala. To yanzu za mu yi sabanin malamai akan wato hukumu ja'ali al-witr akhiran min al-layli wa jawazu naqdihi ko jawazu as-salati ba'dahu. Me hukuncin mutumin da ya yi sallah witri, sannan kuma ya halatta ka tashi kai sallah bacin wutirinka, ko shikenan mutum ya rufe ƙofa? Malam ce qala wa ila dhalika dhahaba aktharul ulama. A bisa wannan batu mafi yawan malamai suka tafi. Wa qalu, suka ce inna man autara, mutumin da ya samu damar yin wuti da dare, sannan wa arada salata, ya so ya yi sallah ba'da zalika, bacin yayi sallan nan ta witri, la yanqudu witru, to wutirin da ya na farko a masallaci ko a gida ba zai ruguje ba, zai lalace ba. Sai dai wa yusalli shaf'an shaf'an hatta yusbih, sai dai ya salla raka'a biyu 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 har sai garin Allah waye. Kamar ni ne aka yi sallar isha, da na tayi sai na raka'a ɗaya, amma ne raka'a biyu sannan raka'a ɗaya na rufe, ko kuma ban yi sallah ba kwata kwata a masallaci, sai da na koma gida na gama abin da zan yi, sannan na kawo witiri ɗaya, ko na kawo shafa'i guda biyu na kawo witiri ɗaya. To kaga na witiri ta ce a ƙarshe. Na yi amfani da wannan hadisi, ij'alu akhira salatikum bil layli witr, ka sanya ƙarshen sallar da zaka yi cikin kasance witri. Shikenan na kwanta, na tashi ƙarfe 4 ko ƙarfe 3, imma baccin ne ya kare ko kuma na tuno ina so na samu kusanci ga Allah. Allah ka ba mu wannan dama da wannan falala. To shin zan iya raka'a biyu ko ba zan iya ba? Shine ka mana wannan bayanin cewa jumhurin malamai sun taɓa kan cewa suka yi shaf'an shaf'an, wato shafa'i shafa'i, raka'a biyu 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 zaka ta yi, sannan har a kira as-salatu khairu minan nawm, kuma ba za ka yi witri ba, saboda an hana mu la witrani Fi laila, ba witri guda biyu a dare. Wannan hadisi ya kamata mu riƙe shi, la witrani fi laila, ba a samu witri guda biyu a dare, saboda idan kai na farko sannan ka sake ka saba umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya hana ce babu, kai kuma kai, a ga mutum da karambaninsa ya fada inda ba su, sai ya bata bukatanta, babu ladan ba gwaninta. Allah kai mana afuwa. To wannan suka ɗauki wannan ra'ayi daga cikin sahabbai akwai sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ibn Abi Shayba ya rubuta a cikin musannaf ɗinsa, mujallal na biyu, haka Ammar bin Yasir wa Rafi' ibn Khadij da A'id ibn Amr da Talq ibn Ali da Abu Huraira da Aisha radiyallahu anhum ajma'in. Duk wannan in ka duba musannaf Ibn Abi Shayba, mujallal na biyu, shafi na 284 da 85, sannan da 84 da 86, duk sun kawo wannan batu, har zuwa mujalladi na uku har ila yau, sannan shafi na 29, duk sun kawo wannan batu. Warwahu Ibn Abi Shayba fil musannaf an Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma da cikin sahabbai kenan, wa Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, wa Ibn Abbas. Dukkanin su in ka duba musannaf ɗinsa, mujalladi shafi na 284 da 5, duk sun kawo wannan hadisai wanda ya kamata mutum ya jarraba su ya aikata. Wa min tabi'in, da cikin suka ɗauki wannan ra'ayi cewa ya halatta kai wutarinka, sannan in ka tayi da dare kai raka'a biyu, ɗayan ba zai ruguje ba, to wutarinka baya rugujewa, yana nan insha Allah. Da cikin tabi'ai akwai Sa'id bin Musayyib da Alqama ibn Waqqas al-Laisi da Imam Sha'bi da Ibrahim an-Nakhai da Sa'id ibn Jubair da Makhul da Hasan al-Basri da na arbaito ko rawa Ibn Abi Shayba anhum, dukkan sai ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa. In ka duba mujallal nabi shafi na 285, duk ya kawo wannan batutuwa nasu insha Allah. Daga cikin tabi'awa har ila yau akwai Imam Tawus ibn Kaysan da Abu Mijlaz, duk ya zo a cikin ruwayat, ya zo a cikin musannaf na Abdurrazzaq, mujallal uku, shafi na 31, hadisi lamba 4686 da kuma hadisi lamba 690. Sannan Ibn Munzir ya zo a cikin Al-Awsat, mujallal na biyar, shafi na 100. Wa min al-a'imma, daga cikin manya-manyan limamai na dunar fiqihu ta addinin musulunci akwai Imam Sufyan al-Thawri da Imam Malik, ra'ayinsu ne, ra'ayin Malikiya ne a bisa wannan. Wa Ibn al-Mubarak, Abdullahi dan Mubarak. Kaga wannan ya yi mana maganin yadda wani suke karambani. Alga misali, idan liman yana sallar tarawih, in yayi wutiri sai ya miƙe sai kawo ɗaya. Wannan katsalan da na cikin harkar liman, kamar mutum ne ya hau kiyakiya bus, ka san kiyakiya bus ai irin tsohon mota ita da ko Kano batan nan. To an zo station ɗin da za a tsaya, direba bai tsaya ba, kai kadira mutum ya dire ya ban motar. Kaga in ma ya kare, ya gurde, ya fada kwata, daidai shi cuci kansa. To daidai yake da mutum liman ya sallame, kai ka ci za a karo wata, baka da hujja. Sabanin mutumin da ya makara ana bin sa bashi, zai qaza, zai qaza'i, to tabbas dole ta so ya miƙe karo da, amma kai ba abin da ake banka. Liman ya wuturi, ka saba liman. Liman me yi wuturi yayi, duk da cewa ya halatta liman ya sallah da wani nufi, kai ka sallah da wani nufi, amma bai halatta ba liman yana sallar isha sai ka tuno kai baka yi sallar la'asar ba, ka bi shi da sallar la'asar ba tun baka sallar isha ba. Idan mutum da gangan ya bar sallar la'asar ko azhar bai yi ba, ya zo ya riski sallar isha ana yi, lalle ya yi sallar ishan nan. Amma idan ya kasance mantawa aka nan aka samu saɓani, mutum ya manta ya yi bacci sai da zai sallar isha, ah, ashe ban sallar azhar ba, to suka ce fara gabato da ita. Wani suka ce a lokacin ta ya fita, tunda lokacin ta ya fita bai kamata ya kawo ta ba, sai ya sallar isha sai ya kawo ta qada'an, saboda ba lokacin ta bace. To haka mutum bai da wata hujja da zai ce liman ya yi wuturi ya raka da shi miƙe kawo ɗaya, saboda zai tashi sallar dare a cikin dare. Wannan bai dace da fiqihu ba ko bai dace da sunna ba. Bugu da ƙari, wanda ya fi komai hujja bisa wannan, ba a samu sabai suna haka ba. Ba ruwaya ɗaya wacce take ko mawdu'a ce a kirkirta sabai sun kasance idan sallam ya yi wuturi ko sabai suka wuturi tsakaninsu sai ɗaya ya miƙe. Daga cikin a'imma akwai Abdullahi da Mubarak da Imam Ahmad. Wani suka ce a cikin wata ruwaya, in ka duba Imam Ahmad a cikin Mughni ya kawo Mughni Ibn Qudama da Ibn Qudama, mujallal shafi na 198, ya kawo magana Imam Ahmad. Rawa zalika Tirmidhi anhum fi sunani. Imam Tirmidhi ya kawo daga cikin fa'idar sunan Tirmidhi kawo maganar malamai da sabanin malamai da wafil bab zai baka. Wato wani sa'in sunan Tirmidhi kamar encyclopedia dan kaɗan, fa'idojinsa da yawa. Wato akwai fa'ida, nukat da hikimomi da wisdom da za ka same shi a cikin sunan Tirmidhi. Zai maka hukunci, zai baka labarin hadisi ya zo ta hanyoyi daban-daban ko maka hukunci a kansu.
Sannan zai baka labarin wafil bab, a babun akwai ruwaya kaza da kaza da kaza, sai ka bincika in kana so. Sai zai kawo maka sabanin malamai dan kaɗan, ba da yawa ba. To haka littafin sa akwai fa'ida. Wa qala, ya ce innahu asah, ya ce ruwaya Ahmad, wato Imam Ahmad na da ruwaya guda biyu, wannan ta fi gamsuwa ko ingatuwa a cikin ruwayar Imam Ahmad. Warwahu al-Iraqi an al-Auza'i, Imam al-Iraqi ya rawaito wannan ra'ayi cewa mutum zai iya wutarinsa, sannan kuma in yi bacci ko da dare tashi, in zai sallarsa ya kawo raka'o'insa guda biyu, wutarinsa na nan, amma zai ce biyu biyu biyu, ba wuturi ba. A rawaito daga wajen Imam al-Auza'i da Imam Shafi'i. To a da Imam Shafi'i ya zo, mun samu Malik, mun samu Ahmad, mun samu Shafi'i, mun samu jumhur. A duk lokacin da ka samu wannan guda uku, an samu jumhurin malamai. Ko da ba Malik aka samu Abu Hanifa, an samu jumhur. Babu Shafi'i aka samu Ahmad da Malik da Abu Hanifa, ka haɗa su uku, an samu jumhurin malamai insha Allah. Malam ce wa hakawu al-Qadi Iyad an kafati ahli futiya. Qadi Iyad ya rawaito daga cikin mafi yawan malamai masu fatawa. In ka duba Ikmalul Mu'lim, mujallal shafi na 101, an kawo wannan bayani cewa wato mafi yawan malamai masu bada fatawa sun ɗauki wannan ra'ayi. Wa huwa aslam, ya fi kwanciyar hankali, ya fi dacewa da nasi. Baka je ka tunkari nasi ba, ka ruguje shi ko ka bata shi, ka yi biyayya. La witrani fi laila, ka yi ka bi wannan umarni. Ba witri guda biyu a dare, ka bi umarni. Sannan ij'alu akhir salatikum fi layli witran, ka yi saboda da kai witrin sai kai bacci, da kai bacci kuma ya canza. Naturally ma mutum ya kwanta da baccinsa da wani abu a ransa, in ya tashi sai ya manta. Daga shekaru 40 ake fara wannan. Sai mutum ya manta, sai can an tuno masa kaza sai ya tuno. Ai Allah ƙara mana lafiya. To Saudiya mutum ya tashi sabon feji yake buɗewa, ba a masa hukunci. To sai ta malamai suke cewa wannan bai bata wutarinsa ba insha Allah. Malam ce wa rawu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, mujallal na biyu, shafi na 334, an jama'atin, da wasu jama'a, min ashabi sallam sama'i sallam wa man ba'dahu, nasu bayan su, jawaz naqd al-witr. Wannan shine kauli na biyu, wato ya halatta wutar da kai ka ruguza shi, ka bata shi. Jawaz, wato ya halatta, zai iya zaka bata shi. Wa qalu, suka ce nudifu ilaiha ukhra, ta kaka zaka bata wutarinka? Shine kai wutri farkon dare sai ƙara wani wutar. Wa yusalli ma ba da lahu, sannan ya salla ya kawo abin da ya ga dama. Na wutri a masallaci ko da na koma gida sai dai bacci, da na tashi sai me? Sai na ƙaro wani wutar extra. Ya ce yudifu ilaiha ukhra, wato wutirin sai ƙaro wutiri guda biyu, wutiri ƙarshe, wutiri farko da na tashi daga bacci, sannan sai kuma na kawo salloli guda biyun da thumma yutiru fi akhir salatihi, sannan ya ƙara kawo wani wutirin. Kaga wutiri nawa kenan? Uku. Kaga wannan a hankalce ma ya saba da kuma ga sallah. La witrani fi layla, shi thalatha autarin yayi. Wa dhaba ilayhi Ishaq, Ishaq ibn Rahuya, daga cikin malaman hadisi, ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi. Duk matsalar akan shin haramun ne kai sallah? Akwai lokutan sallah ya hana yin sallah, haramun ne mutum, shine mutum ya doshi lokacin da rana za ta fito, tulu'i shams, ko ya doshi lokacin da rana ta zo tsakiya kan ta karkace, ko ya doshi lokacin da rana ta tafi za ta faɗi. To wannan dosar lokacin mutum ya nufaci lokacin da sallah ba sallah mai zaman kanta ba, haka kawai neman lada, to shine asalin ya hana. Akwai maganar mutum ya zo masallaci ƙarfe 6:15, yayin 6:20 magariba take shiga, lokacin take shiga, ya zo masallaci ya zai ya zauna? Ya zauna ya kada dokar zaman masallaci. Masallaci idan dakhala ahadukum masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ku shigo masallaci kada kuskure ya zauna har sai raka'a guda biyu. Sai kuma ga hadisin da ya sallam ya hana mutum ya sallah lokacin da rana ta faɗi. Wasu malaman fiqh suka ce sai ya tsaya ƙeƙam, ka tsaya tsaye har sai rana ta faɗi, ka tabbata ta faɗi, sannan kai sallah. To shin wannan an samu sahabbai suna yi, suna tsayawa? Asalin ya ba da umarnin ka zo masallaci ka tsaya. Da sahabbai suna tsaya, tabbas za a rawaito an ce sahabbai suna tsaya da ras a cikin masallacin sallam, suna jira rana ta faɗi sannan sai sallah. To haka wannan lam yashhar, bai shahara ba. Yasa qawli fi inganci, ko da lokacin da waqtun nahi ne, lokacin da aka hana kai sallah, amma in dai akwai sallah mai dalili ta zo, ai sallah. Mutum ya yi bacci ya manta da sallar da yake, da ya taso daga bacci ne ya tuno sallah kaza bai ba, tashi kai sallah ko da lokacin hani.
Sujudu tilawa, duk da cewa ba sallah bace, mutum na kanta Qur'ani ya zo wajen sujuda, sunna ce. Mutum ya sujuda babu laifi. Mutum ya shigo masallaci, bai halta ya zauna ba, rana za ta faɗi, lallai sallar nan ka zauna ka ji rana ta faɗi. An yi rasuwa, Allah ji kanmu, Allah ƙara mana rahama. To za a jira shi, za a jira gawan ne har sai rana ta faɗi a je a cikin duhu, ko kuma a yi sallah a gaggawa a je a kai shi. Daga cikin sunna, mamaci idan ya mutu a gaggawa a kai shi, saɓanin yadda likitoci suke faɗa. Su likitoci sun ba da hours ma tukunna a tabbatar ya mutu sosai kenan. Allah kiyaye. To hukuncin Allah, abin ne ka ba abin ne ka ba ya canzawa, ba ya canzawa. In Allah ya mutum zai mutu da duk mutum da kaga ya mutu an jira shi a wannan ya taso, da bai mutu ba, kuma Allah ba zai mutu ba, zai farfado. Mutum ko da zai mutu, ko da an yi gaggawa an kai shi an binne shi, sannan ya farfado a kabari, da mutuwa zai sai ya karasa. Allah ba zai, rayuwarsa ta kare a duniya, an gama. Mu kawai mun taimaka ne, mun sauke nauyin da Allah ba mu, mun karasa shi ya farfado a can. In Allah ya taimake shi kalmar shahada, a ga rahama ce ma. Da ya yi suma bai kalmar shahada ba, ya sake dawa sai gane a shefa lokacin fa ya zo. Idan ya da rabo sai kalmar shahada. Allah ka ba mu kalmar shahada. Malam ya ce wasu dallo bi hadith Ibn Umar, sun kafa hujja da hadisin Abdullahi dan Umar wanda ya riga ya gabata, al-madhkur fil babi, wanda akan ta a cikin wannan babi. Wa qalu, suka ce idza autara, idan mutum ya wuturi, thumma nama, sannan ya bacci, thumma qama, sannan ya tashi daga baccinsa, falam yashfa, wato bai shafa'i ba, falam yashfa wutrahu, wato bai shafa'i da wutrinsa ba, wa salla mathna mathna, sannan yayi salla bibi biyu, kama qala al-awwalun, kamar malaman farko suka faɗa, walam yutir fi akhir salatihi, sannan bai wutiri a ƙarshen sallarsa ba. Kana qad ja'ala akhir salatahu ko akhir salatihi min al-layli shaf'an la witran. Kaga wannan bawon Allah ya sanya ƙarshen sallarsa me? Shafa'i ba wutiri ba. Wato shine magana da ake, mutumin da ya wutiri a masallaci ko a gida, sai kuma ya baccinsa, da ya tashi yana so ya sallah, sai me? Sai shafa'i shafa'i. Ƙaurin malaman farko kenan, ƙaurin mu'azzamin sahaba da manyan malamai da jumhurin malamai, sai biyu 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 har alfajir ya keto. To sai suka ce a nan mutumin bai sanya ƙarshen sallarsa tare ta zama mai wuturi ba. Sai suka ce wa fi mukhalafatun da qawli sallam, wannan mutum da ya haka yayi masana masana, yayi shafa'i shafa'i, shaf'an shaf'an, ya saba magana mai sallam, ij'alu akhir salatikum bil layli witran. To wasu dalal awwaluna, su kuma lam farko jumhur kenan, sai suka fa hujja ala jawazi salati ash-shaf'i ba'd al, suka ce ya halatta mutum ya shafa'i bacin yayi wutri, bi hadith Aisha, da hadisin Nana Aisha al-mutaqaddim wanda ya gabata, bi hadith Ummu Salma, da hadisin Ummu Salma wanda za mu karanta shi. Malai ce mun gabatar da magana akai, Salma ya kasance idan ya wutri sai ya raka a guda biyu a zaune. Wannan mun karanta shi. Wannan hamga sabanin malamai cewa ya halatta idan kai wutri kai raka a guda biyu amma a zaune. Don su malamai suka ce hadhi min khususiyatihi, wato wannan hadisin khasun ko wannan sallar ta maki sallam shi kadai zai, mu kuma ba za mu yi ba. To amma duk hadisin da ya magana akan khususiyya za ga ya bayyana wannan ibada in ta annaba ce za a ce ta ce shi kadai, za ga alama ta sai shi kadai, musamman idan ya kasance ya umarci al'ummarsa ku yi kaza, shi kuma ya saɓani haka, to wannan nasu ne shi kadai. Amma inda bai faɗa ba ya wani ƙarin wani abu, to malamai suna gani babu laifi. Hadisi daga shine hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, annahu kana idza su'ila anil witri qala, cewa idan aka tambayi Abdullahi dan Umar game da witri ko ya ake witri, sai ya ce amma ana, ya ce amma ni falau autartu qabla an anam, inda a ce zan yi wutri kafin ne bacci, wato sai na wutri sai na bacci kenan, thumma aradtu an usalli bil layl, da na baccin nan sai na ji ina cikin bacci na sai na farka ina so ne sallah cikin dare kuma na ƙara, ya ce shafa'tu bi wahidatin, sai na fara rakawar ka a ɗaya. Kaga wutri wutri kenan, na ƙare kafin ne bacci da wutri, sannan na tashi da wutri guda ɗaya. Ma madha min wutri, ko ma madha min wutri, na abin da ya gabata daga cikin wutri na, thumma sallaitu masna masla, sai kawo biyu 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 biyu. Kaga wannan ya dace da kaurin mutanen farko, dama ra'ayinsa ne shi ma. Fa idza qadaytu salati, idan na idar da sallata, aw tartu bi wahidatin, to wani sai zo kuma maganar mutane na biyu, sai kuna sake kawo ɗaya.
Witri kenan. Yace dan sallama amarana an naj'ala akhir salati al-layli al-witr. Yanzu sallam ya umarce mu lalle mu sanya ƙarshen sallar daren mu ta kasance witri. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal nabi, shafi na 135. Ya zo a cikin Majma' Zawaid na Imam Al-Haythami, mujallal nabi, shafi na 246. Haka Imam Ahmad ya rawaito shi, a cikin isnadin akwai Ibn Ishaq wa huwa mudallis, mudallisi ne kuma thiqa. Wani suka ce saduqun ne mudallis, shine abin da Hafiz bin Hajar ya faɗa a cikin Taqrib ɗinsa. To amma a nan wato sarraha bit tahdith, shi Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq, idan ya ce an wani, tunda mudallisi ne, ba a karɓa hadisin sa har sai ya ce haddathana. Huna kuma sarraha bit tahdith kamar da zo a cikin bayanan malami. Malam ya sake kawo hadisi na biyu, hadisin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce alwitru, yin wutri, thalathatu anwa, wutri kala uku ne. Faman sha'a an yutira awwal al-layl awtar, wanda ya so ya yi wutri farkon dare zai yi wutrinsa. Ana yin sallar isha mutum ya tashi kawo wutrinsa, ya sauke nauyi, ya sauke nauyinsa. Fa ni sai qaza, idan kuma tashi daga bacci, fa sha'a, sannan ya so an yusfi'aha bi raka'atin, ya so ya hada tunda ya raka'a ɗaya, da ya bacci tashi sai ka raka'a ɗaya, sun zama nawa kenan? Biyu, sai suka zama shafa'i. Shi sa yake cewa an yusfi'aha bi raka'atin wa yusalli raka'atayn raka'atin. Shi sa suka ce ana ruguza wutirin farko. Na yi wutiri ɗaya, raka'a ɗaya, sai na kwanta ne bacci, dan tashi sai na kawo ɗaya, da na kawo ɗayan nan sai na haɗa su, sai suka haɗu, sai suka zama biyu. Na ruguza wutirin farko kenan. To ina da dama ne biyu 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 na, kamar da malam ke faɗa, raka'atain raka'atain hatta yusbiha, har sai ya kai alfijir, alfijir ya keto, thumma yutira, sai kuma ya wutiri raka'a ɗaya. Yace fa'ala, sai ka aikata haka. Wa in sha'a, idan mutum ya ga dama, raka'atayn, ya raka'a guda biyu, hatta yusbiha, da ta yin raka'a guda biyu biyu har sai ya waye gari. Wannan da yake masa thumma yutira fa'ala, ya fara ra'ayin mutane na biyu. Wannan kuma da yake wa in sha'a raka'ataini hatta yusbiha, in ya ga dama ya raka'a guda biyu biyu har sai garin Allah waye, ba zai kawo wuturi ba, ya ɗauki ra'ayin jumhurin malamai. Wannan shi ra'ayi na farko da muka ɗauka. Yace wa in sha'a, in ya ga dama kuma akhiral layli aw tara, in ya ga dama kuma ba zai wuturi a farko ba, sai a ƙarshen dare sai ya wuturinsa guda ɗaya. Wannan hadisin wato mawqufi ne ga wato Ali radiyallahu anhu, wanda Imam Shafi ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa. In ka duba hadisi mai lamba 550, bi sanadin sahih wa huwa mawquf, sanadin sa ingantacce ne amma mawqufi ne a wajen Sayyidina Ali. Malam ya ce hadisin Ibn Umar wanda muka ɗauka yanzu ya zo a cikin Majma' az-Zawaid na Imam al-Haythami, wa fi Ishaq ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq, wa huwa mudallis wa huwa thiqatun wa baqiyatu rijalihi rijalu sahih. Wannan mai magana akan sa. Malam ce marfu'u min hadith Ibn Umar, hadisin da ke marfu'i ga hadisin Abdullah Ibn Umar, muttafaqun alaihi kama taqaddam, kamar da ya gabata. Wa atharu Ali, wannan makaranta yanzu, akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan al-Kubra, mujallal 3, shafi na 37. وقد استدل به ابن عمر ومن معه على جواز نقض الوتر. حديث لما karanta na sanna Ali wanda ke mawqufi ne gare shi, ya faɗi cewa wutri thalathatun anwa'uhu thalatha, wato nau'in wutri guda uku ne. Sun kafa hujja da shi da wanda ya bi ra'ayinsu a bisa wannan cewa ya halatta mutum ya ruguza wutirinsa. Kai wutiri sai ka ruguza shi. Me yake ruguzawa? Ka ɓata shi, ya zama ba wutiri ba kenan. To kaga idan suka ce ba wutiri ba ne, kaga ba za a ce sun wutiri uku ba kenan. Sannan in suka kawo ɗayan bakin tashi daga wace kawo raka ɗaya, kaga bai zama wutiri ba kenan har ila yau, tunda shi an kawo shi da dan ya ɓata na farko su zama raka'a biyu. Kaga a nan ya tashi ƙarshe da zai wutiri guda nawa? Guda ɗaya kenan da ƙarshe, bacin ya bibi biyun sa ya tashi da wutiri guda ɗaya. Wannan duk ƙoƙarin fassara ne wanda wasu malaman ba su da haka ba, suka amfani da zahiri. Me ka tashi kai raka ɗaya guda ɗaya kai tallin tal, to wutiri ne. Ka tashi ka sake kawo ɗaya, wutiri ne. Da ƙarshe ma ka sake kawo ɗaya, kawo wutiri uku. Wannan shine zahiri. Wa qad qaddamna wajha dilalatihi ala dhalik, ya ce mun kawo wajhu dilala, wato ra'ayinsu game da wannan fassara kamar da ya gabata. Malam ce wa qad naqadahum alqa'iluna bi adam aljawaz, malaman da suke ganin bai halatta mutum ya ruguza wuturi ba sun yi musu munaqada, sun ruguza maganar su. Fasadallu bihi, suka ba hujja da shi, ala annahu la yajuzu an-naqd, cewa bai halatta mutum ya ruguza wutirinsa ba. Qalu, suka ce li'anna ar-rajula, saboda mutum idza autara awwal al-layl, kaga mutum idan ya wutirinsa farkon dare, Faqad qada witrahu, haqiqa ya sauke nauyin da Allah ya dora masa akan witri. Mutum yayi sallar isha ya wutarin sa raka'a ɗaya, alhamdulillah, ka sauke wutri. Ba dai mannu zai wa Allah ba, ba gori zai wa Allah ba, Allah mun sauke. Ka san akwai wanda suke irin wannan, in yazo sallah sai ya dinga munna na jin daɗi, to mun yi sallar dai. To ba a san mutum ya haka. To amma dai mutum ya sallah na fata Allah ya karɓa, Allah ya karɓa ibadun. Fa idza huwa nama, idan shi bacci, shi mutumin nan da ya wuturi farkon dare, ba'da zalik, bacin wannan lokaci, thumma qama, sannan tashi daga baccin sa, wa tawadda, ya alwala, wa salla raka'atan ukhra, ya tashi kawo raka'a guda ɗaya, ukhra ya ce ɗaya kenan. Fa hadhihi salatun, ya ce haga wannan sallah ce, gairu tilka salah, sabanin wacin sallar da yayi ta ta farko, wa gairu jaizin, bai halatta yi ta ba. Fi nazari, idan muka yi duba, an tattasila hadhihi raka'atu bir raka'ati al-ula, cewa bai halatta a hada wannan sallar ba da ɗaya wancan sallar. To da su wayansu so suke wato su kewaye wa hadisin hana witiri guda biyu a dare. A sallar ce la witrani fi laila, ba a yin witiri guda biyu a cikin dare. To ta kaka zaka kewaye wannan hukuncin kai ba fasin ɗinsa, shine kai witirin suka karo ɗaya, suka ce to wannan ke da aka yi da ƙarshe haɗe kike da wacce ba san mun san ba haɗe suke ba. Mutum ne ya faɗa da bakinsa. Shine malamai suka ce gairu ja'iz, ba zai yiwu ba ka haɗa wannan da ɗayar allati sallaha fi awwal layl, bai zai ka haɗa ta ƙarshe ba wacce ka tashi daga bacci guda ɗayan nan ka haɗa ta da wacce kai tun farkon dare, ba zai yiwu ba. Fala yasirani salatan wahidatan, ba su zama sallah ɗaya ba. Kuma wannan shine zahiri, ba su zama ba. Wannan ka duba kalamul Munziri fil Awsat, mujallal na 5, shafi na 198. Yace wa bainahuma, tsakaninsu menene? Yace akwai naumun, akwai bacci. Wa bai halatta ke sallah ka fara ba. Kamar mutum ne sallah asuba ya raka ɗaya, sai kuma zauna ya magana ko bacci, sannan sai can da ya tashi sake kawo ɗaya, sai ka ce wannan tare suke da sallah ta farko, sallah asuba ta tashi? Ina, ba a wannan. Tace ka raba wannan raka'o'in guda biyu da bacci wa hadath, kuma bacci akwai hadath, sannan mutum ya bacci zai iya hadasi, zai iya rihi, zai iya bawali, zai iya abubuwa. Sannan in ka tashi daga bacci, bacci mai nawa ne, me kake buƙata? Kai alwala wa wudu, wudu ma aiki ne. Wa kalam fil ghalib, mutum zai magana, musamman magidanci, mai gida ka tashi na tashi, a kawo maka ruwa, a kawo maka ruwa, a kawo ruwa mai sanyi ko mai dumi haka, duk wannan abin da zai bata sallah ne. Ma ce wa inna ma huma salatani, ya ce kaga wannan salloli ne guda biyu, mutabayana ne, daban-daban, sai kowanne ne zaman kansa yake, kullu wahidatin ghayr al-ula, kowace ba irin ɗaya bace. Wa man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata wannan, faqad autara marrataini, to ka sani in kai wannan kayi wutiri so biyu a rana. Thumma idha huwa autara aidan, idan kuma ya sake kawo wani wutirin fi akhir salati, bacin ya kawo bibiyin nan bibiyin nan, shafa'an shafa'an nan ya kawo su, sara mutiran thalatha marrat, haka ya zama mutumin da ya wutiri sau uku. Masallam ya hana a yi biyu ban ta wanda ya uku. To wannan shine kaulin jumhur da suka ruguza kauli na biyu, kaulin sa Abdullahi dan Umar da wasu jama'u da suka tafi da dama akan wannan ra'ayi. Wa qad ruwiya annabi sallam annahu qala, ay wata wajen sallam suka fa hujja da shi, ij'alu akhir salatikum min al-layli witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a cikin dare witri. Wannan hadisi ya riga ya gabata kamar da muka ɗauka. Wa hadha qad ja'ala al-witr fi mawadi' fi salati al-layl, kaga mutum ya sanya witri ne a gurare a cikin sallar dare. Wa aidan qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce la witrani fi layla, ba a yin witri guda biyu a cikin dare. Wa hadha qad autara thalatha marrat, shi kuma mutumin da ya bar ra'ayin mutane na biyu yayi witri har sau uku. Sai malaka hadisin Ummu Salma wanda tsazi mana ihala ya ce zai zo, Allah ya ƙara da a gare ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yarka'u raka'atayn, Annabi sallallahu ya kasance yana yin raka'a guda biyu ba'da al-witri, bayan witri. A wata riwaya qa'idan, yana zaune. Na'am, ya halatta mutum ya sallah a zaune, amma ladan ka bai kai ladan wanda ya tsaye ba. Sabanin malamai akai, jumhur suna ganin bai halatta kai sallar farilla a zaune sai a bisa lalura. Amma in ba lalura haka kawai mutum ya sallarsa a zaune ta farilla bai halatta ba. Suka ce sallan bai taɓa sallar farilla a zaune sai lokacin da ba shi da lafiya. An suna ganin ma in kai sallah a zaune ta farilla da gangan, sallar ka ta ɓaci, saboda akwai alƙiyam, tsayuwa a sallah wajibi ne. Daga cikin wasu suka ce farilla ce ta sallah. Mallam ya ce wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne rawaito shi a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 171. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallal na 6, shafi na 398 zuwa 99. Ibn Majah a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 1195. Wa zada, ya ƙara, wa huwa jalis, Wato an sallam kana yarka'u raka'ataini ba'da al-witri wa huwa jalis. Suna kasance yana yin raka'a guda biyu bacin yin witri guda ɗaya wa huwa jalis. Kuma ba hada sai ke ba, zai witri daban sai ya sallame, sai ka guda biyu yana zaune sallam. Malai ce wa qad sabaqa hadha al-ma'na min hadith Aisha, irin wannan ma'anar ya gabata a wajen Nana Aisha. Wato sallam ka gana ya ɗakin matakunsa, yayi a ɗakin Ummu Salma, kafin ya a ɗakin Nana Aisha, duk sun gani yayi, kuma bai hana su ba. Shi yasa wanda suka fa hujja ce hadisin ba wato sallar ba khususiya bace tasa, wato al'amarin bai ke bantu ga shi ba, sai sallar bai hana matekun sa yi ba, tunda yayi sun gani. Da baya so su shine kadai zai ce kada ku yi ni ta wace. Kamar lokacin da ya hana wani bawan Allah zai azumin kwana 3, yace shi Allah ya ci da shi yana sha da shi, kai kuma fa kaga da sai bashi. A sallam yana azumin kwana 3 ba cin abinci ba shan ruwa, sai wani ma yake so ya ce kada ka yi, insha Allah ya ci da shi na sha da shi. To da ya bar shi kaga ya halatta kenan. To wannan suka ce wannan al'amari mutum ma zai iya yi a zaune, a sallan bai hana mata ko sai ba. Wannan ce huwa hujjatun liman lam yara naqd al-witri, wannan hujja ce mai ƙarfi ga wanda yake ganin wutri ba a ruguza shi. Sallam ya kawo raka'a guda biyu, alama wutri nan yana nan kenan. Kuma da sai sarwato an sallam ya kan ce da ƙara wani wutrin idan yi bibiyin sa ƙarshen dare ya tashi ya wutri guda ɗaya baya yi. To shi sa qaulun jumhur ya fi ƙarfi cewa Allah sallam wutri yake sau ɗaya, baya ƙaro wata ɗaya guda ɗayar, sai dai ya ƙaro guda biyu sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba shine hadisin da rawa Sa'id ibn Musayyib daga cikin tabi'a anna Abubakar, cewa sayyidina Abubakar da Umar tadhakara al-witra, suka tattauna witri ko suke magana akan witri inda sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Abubakar, wanda mun karanta shi a wajen sayyidina Abubakar, fa qala sayyidina Abubakar sai ya ce amma ana fa usalli thumma anamu ala witrin. Kowa yana faɗin ya yake witrinsa. Sayyidina Abubakar sai ya ce ni na kasance ana fa usalli, ina yin sallolina, thumma anamu ala witr, sannan sai na witri sai na bacci, wato bana bacci sai na witri, kaga na sauke nauyina. Fa idza sayqastu sallaitu shaf'an shaf'an hatta as-sabah. Ba yake faɗin wannan sannan Abubakar, idan na tashi kuma ina so na ƙara sai na raka'a shaf'an shaf'an, raka'a biyu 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 har asuba. Wa qala Umar, sannan Umar ce lakin wato shikenan anamu, ina bacci na farkon dare ala shaf'in, bacin na yi shafa'i guda biyu, raka'a guda biyu. Thumma utiru min akhir al-layl ko min akhir as-sahar, sannan ne wutri a ƙarshen lokacin sahur. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce li Abi Bakar, ga Abubakar ya ce hadira hadha, ya ce wannan shara minti 3 masha Allah. Yace sai na Abubakar wato yayi ƙoƙari ya kare kada ya fada cikin abin da ba a so, shine mutum daren ma ya zo ga baki da bai samu ba, ya kawo hanzarinsa. Wa qala Umar, ya ce sai na Umar qawiya hadha, wannan ya samu ƙarfin aniya, ya samu ƙarfin niyya, shi yasa har da zai iya sallolinsa ya bace tashi kawo wutarinsa baya tsoro. Wato ba a so mutum ya yi niyya sannan ya bacci ya wuce, baya da ƙarfin azima kenan, baya da ƙarfin nufi. So ake mutum ya samu ƙarfin nufi, zan tashi zan tashi. To mutum ya gwada ya gani, duk mutumin da ya ce zai tashi ya wuturi ƙarshen dare baya iya tashi, amma daren da aka ce za a bashi alat ƙarfe 3:30 ya ga ya tashi, ko za a yi bal lokacin da ake World Cup ɗin nan ƙarfe 3:30, su can ƙarfe 9 na safe a wajensu, mutum ya ga ya tashi, to lallai niyyarsa ba mai kyau ba ce a musulunci dai. A duniya dai akwai, amma a wajen Allah babu, Allah shirye shi. Bala ce wannan hadisi rawahu Abu Sulaiman Al-Khattabi bi isnadi, shine rawaito wannan hadisi. Imam Abdurrazzaq ya rawaito a cikin musannaf ɗinsa mujallal na shafi na 14, hadisi mai lamba 4615. Imam Tahawi fi sharh ma'ani al-athar mujallal shafi na 342 mursalan, mursalan saboda Sa'id Musayyib shi rawaito shi, kuma Sa'id Musayyib daga cikin min ajalli tabi'in, yana yin kana kawo hadisi mursali, amma kuma mafi yawa la yursal illa an thiqat, illa an thiqat. Tayyib, ina ganin za mu tsaya nan, inda akwai tambaya sai a yi, saboda kada mu shiga lokaci. Sati mai zuwa sai mu maimaita hadisin sai mu ɗora insha Allah. Wa alaikum salam.
Kamar wani wayan a na wannan sallah jana'iza.
Na.
Kamar irin sauran ƙasashen da za ka gani, za ka gani in za a yi sallah suna iya ɗan tunatar da wayanda za su yi sallar gawa. Kamar irin
Sake bayani mu ji.
yadda mutane malami In zai gabatar da sallar jana'iza, zai yi sanarwa kamar yadda ake yin ta.
Na'am. Na'am.
Da farko za a karanta Fatiha, sannan a karanta salatin Annabi, sannan a yi addu'a. To wannan shin ya halatta limami wannan a babin ta'alimat ko tunatarwa?
Na'am, dan waya tambaya game da yadda liman yake ƙoƙari wajen bayyana wasu masail na addini ga yan uwa masallata a masallaci. In za a yi abu na addini sai bayani. Kamar Malam rahmatullahi alaihi ya kasance na wannan. Yana bayani, ba wani lokacin not in details, ba gabaki ɗaya ba, amma za a ce za a yi kaza dan mutum ya san me za a yi. Akwai wasu masallatan ma sallar tarawih idan hizibin akwai sujuda sai ya gaya mamu akwai sujuda, dan kada liman shi kadai tafi sujuda, shi wadan suna ruku kuma ana yi. To amma dai Allah to kana masallaci ka ga sahun gaba sai sujuda ba sai kai ba. To amma da yake mutanen mun sa'in sai musu bayani. To shi yana ce yana yi ne saboda akwai na yan baya na waje da mata a waje ba san me ake ba, sai ya faɗa musu. Ya ce akwai sujuda a wannan hizibin. To babu laifin liman ya bayani idan ya kasance duk masallatan suna buƙatar sani. Za a yi sallar gawa ya masa yadda ake yi, babu laifi. To amma ko in bai ba, tunda musulunci ya koya mana kwaikwayo, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tadda bi, yawa an sanya limamin da a kwaikwaye shi. Fa idza kabbara fakabbiru, in ya kabbara ku kabbara. Ko da bai gaya musu me ake ba, idan suka yi abin da yi ba laifi, sun fita daga cikin wannan insha Allah. To amma wani lokaci zai iya musu, ba ko da yaushe ba. Na sallam ya kasance na bayani game da addini a lokacin da ake buƙata, fi waqtil haja. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. Na'am. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Wani lokaci kamar da azumi, idan ana sallar tarawih haka, wani lokacin idan an zo yin wuturi za ka ga wasu in liman ya tashi za a yi suna sallamewa su fita.
Na'am.
Maybe ko sai sun je gida ne suke yi, to wanne ne fa'ida, yi da liman ko in an koma gida a yi?
Gaskiya mafi inganci mutum ya yi tare da liman. Akwai falala mai ƙarfi wannan sallam ya faɗa ga mutumin da ya salla da liman, bai tashi ba sai da liman ya sallame. To liman ya sallame a shafa'i sannan kai ka fita, ba ka kare da liman ba, mun da liman zai tashi kawo ta. Shi yasa masallatan da ake raka a 20, ni ba zan iya raka a 20 ba sai da raka a 10, sai su ƙi zuwa goman farko sai zo goma ƙarshe. Suna bakin titi ko suna bakin masallaci, limami na biyu na shiga kamar a Maka kenan ko a Madina, yana kabbarawa ya shiga ta goman farko, goman ƙarshe suka shiga, sai ku sallame da liman. To wannan babu laifi. Mutum ya sunna, Allah da ne mai girma mutum ya fara da liman har ya sallame da shi. To amma idan mutum yana da hanzari, yana da uzuri, tunda mutum ba ka hana shi uzuri ba, ita sallar kanta mutum ma ya sallarsa a gida tafi sallar mun san tarawih ce. Wato sallar tarawih a watan azumi ta fi falala kai ita kai kadai a gida akan ka zo masallaci kai. Wannan shine asali. A sallam shi yasa lokacin da yi rana ta farko yayi ta biyu bai zo ta uku ba, ya ce yana tsoron kada khashiyata an tufrada alaihim. A sallam sai ya ci gaba da shi ƙarshen rayuwarsa me a gida shi kadai yake, sahabbai su ma su kadai suke kayan su. Amma babu laifi in kuka hada ku jami'i ku biyu ko uku ko jama'a, babu laifi. To amma ana zuwa masallaci ne a yi ne dan a samu nishaɗi da kazar-kazar, abin da mutum baya iyawa ya yi. Zan ce dan ganin ido ko ba haka ba, ya ga wani yana yi shi ma sai yi. To a nan wasu malamai suna ganin babu laifi min babu tashji' da ƙarfafa gwiwa wajen aikin alkhairi. To amma min babu aula mutum ya zauna yayi da liman a sallame da shi gabaki ɗaya, sannan kowa ya tafi sa. Wallahu a'lam. Na'am.
Wannan kamar yadda dai Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi wutarinsa, to sai ya yi shafa'insa a jalisin a zaune. Na ce to yanzu shi ma mutum zai iya kamar idan ya yi sai ya wutarinsa ya kwanta ya bacci, to sai ya tashi sai ya yi shi ma shafa'in nasa a zaune. To haka shi ma ba laifi.
A shi annabi sallam ba ana nufin cewa idan yayi, ina fahimci tambayar ka, ba ana nufin cewa idan yayi wuturi yana bacci ba ne. Wato in yayi wuturinsa a take yake kawo shafa'in a zaune immediately, yana gama wuturinsa sai kawo shafa'insa a zaune, ba a rabawa, kawai sallama ce ta raba su. Amma ta yi magana, ta yi wani abu, amma dai wato sallam tare ke haɗa su, bacci baya haɗuwa. To amma ko idan ya bacci din ya tashi yana ya ƙara nafilfilin sallam, amma bibi yake ƙara. Ina jin na fahimci tambayar. Barakallahu fikum. Tayyib, zan yi magana godiya ga Allah.